Allah yana yi masa bishara da cewar al'ummansa, duk wanda ya aiki kyakkyawa, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta masa kyakkyawan aiki guda 10. Idan ya yi niyyar zai aikata sai bai aikata shi ba, zai rubuta masa kyakkyawan aiki kuma ya ajiye shi a gurinsa, cikakken aiki zai rubuta masa. Shine inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa da mu: "Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha." Wanda ya zo da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, za a rubuta masa irin wannan aikin guda 10, kuma Allah subhanahu wata'ala shi zai jibanci kula da su. Shi wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ƙara nusantar da al'ummarsa shine, idan aka zo yin wani aiki, kar ka zauna a baya. Duk ƙanƙantan aikinka, ka zo ka shiga ayi da kai, ko da da sannu ne, ka ce wa ma'aikata sannun ku da aiki. To wannan abin da ka yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka ladan niyyar ko kuma ladan wannan aikin da yawa ran gobe kiyama. Kamar da ya inganta cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wanda ran gobe kiyama Allah zai bayi takaddarsa a hannunsa, sai ya karanta ga aikin hajji da umara, wataƙila sai ga ya kai kusan guda 10 ma, a lokacin da shi rayuwarsa da ya a nan duniya ko filin jirgi bai taɓa zuwa ba. Amma gashi Allah ya rubuta masa ya je aikin hajji, ya ƙara komawa, ya ƙara komawa a cikin wannan takardar tasa. Sai shi bawa ya ce, "Ubangiji, ai wannan takardar ta ba fitawa ba ce, saboda ni ban je aikin hajji ba." To shine Allah subhanahu wataala zai ce da shi, "Ai lokaci kaza kayi niyyar ka je, ni na hana ka. Dan da na baka damar ka je din zaka je. Baka da kuɗi, amma kayi burin zuwa." To wannan niyyar da kai shine Annabi yake cewa da mu: "Niyyatul mu'mini khairun min amali." Niyyar mumini ta fi alkhairi fiye da aikinsa. To don haka duk sanda aka yi wani yunƙurin aiki na alkhairi, idan mutum bai aikata ba, to kar ya damu, yana da ladan wanda ya je ya aikata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda aka dawo daga gazwatu Tabuka, ana tsakiyar tafiya sai ya tsaya, da ya dakatar da sahabbai, sai yake cewa, "Ku saurara ku ji muhimmiyar magana." Yace lallai a garin Madina akwai wasu mutane, babu wani layi da za mu bi, babu wani kwazabzabe da wani burtali da za mu yanka shi mu wuce, face mutanen nan suna tare da mu. Kawai abin da ya hana su su zo mu kasance tare da su, habasahumul uzuru, uzuri ne ya tsare su, amma zuciyarsu tana tare da mu. To don haka duk irin aikin da aka yi a wannan, su suna garin Madina a zaune, yanda aka ba wanda ya je aiki da jikinsa, su ma haka aka ba su wannan ladan aikin. Wannan shine yake tabbatar mana da cewar yin niyyar kyakkyawan aiki to yana daidai da ka aikata wannan kyakkyawan aiki ne, amma fa a diwanin Allah. Haka Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka kayi shi. Kuma shi kuma irin wannan, babu wani addini da yake doron ƙasa wanda yake da irin wannan tagomashi in ba addinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai yake da wannan addinin musulunci kenan. To mun gode ma Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ka dubo ta rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala, idan kai kyakkyawan aiki guda ɗaya, zai rubuta maka kyawawan ayyuka guda 10 irin wannan. Sannan daga sanda ka gama wannan aikin ka kammala, kana bashi kamar minti 10 ko 10, nan take Allah zai mai da wannan kyawawan aikin naka su koma 700. Ana ƙara matsawa dan minti 20 da yinta, sai Allah sai ce ku mai da shi 700 sau 700. Ana ƙara. To babu wani aiki da za ka yi na alheri wanda Allah subhanahu wataala zai baka iya nan gurin, iya 10 kacal. Yana yin a dominizing, yana maimaita shi, yana ƙara riɓanya maka ladansa a kai. Gashi aikin ya ajiye, ka yi riga ka gama shi, amma ana lullunka maka aikin duk mintuna. Walal akhiratu khairul laka min al ula da Allah ke gaya mana. To sannan idan kai mummuna ƙwaya ɗaya tal za a rubuta maka, kuma yanda kai ƙwaya ɗayan nan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mana mala'ikun da suke rubuta kyawawan ayyuka da munana guda biyu ne. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun da Allah yake gaya mana. Raqibu atidu mala'iku ne guda biyu.
Ɗaya yana rubuta kyakkyawa, ɗaya yana rubuta mummuna. Idan mutum ya yi kyakkyawa, shi mala'ikan da yake rubuta kyakkyawa shine shugaba. To shi baya shawara da ɗayan, kawai sai dai rubuta. In ma ya niyya kyakkyawa, tunda ita niyya ba za a tsinkayar da shi ba, sai Allah ya ce rubuta ma shi, kuma Allah zai ɗauki wannan niyyar da wani yayi, sai ce to ni kuma bari rubuta masa ladan yayi aikin. Wannan wani musamman wani kulawa ce ta inaya ta Allah subhanahu wataala. Wancan idan kai aiki na zahiri, mala'ika da kansa zai rubuta maka wannan ladan. Yasa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wata rana an yi sallah, sai wani ya ɗago daga ruku'u, sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Yana idan da sallah na sai yake cewa waye ya faɗi wannan kalmomin ɗazu? Sai ce ha ana za ya Rasulullah, gani nan ya ma'aikin Allah. Sai ce ai kana faɗa mala'iku na gani suna rigirgen rubuta ladan wannan kalmar da ka faɗa. To don haka ita hasana kana rubuta, kana yin ta, mala'iku za su rubuta ta su ajiye. Kuma dama Allah ya sani idan kai niyya, to wannan niyyar tsakaninka da Allah ne, sai ya rubuta ta sai ya ajiye. Idan kiyama ta kasance, mala'iku su kawo nasu, ana gama abin nan comparing ɗinsu kaza kaza, shi kuma Allah sai ya buɗe na gurinsa sai ya zuba a cikin naka. To kyakkyawan aiki kenan. Shi ko mummuna, kana aikata mummunan ƙwaya ɗayan nan tal za a ajiye shi. Shi ma an ce ba za a rubuta maka a cikin diwaninka ba har sai idan yinin nan gabaki ɗaya ya wuce baka ce astaghfirullah ba, ko kuma wata nadama akan wannan aikin bata zo maka ba. To shi a ce to a rubuta mummunan aiki ƙwaya ɗaya, kuma ƙwaya ɗayan nan tal haka za a bar shi, ba za a ƙara ruɓanya shi ba, haka zai bar shi subhanahu wata'ala. Yasa yana ɗaya daga ban abun mamaki yau a ce kyakkyawa wanda idan kai ƙwaya ɗaya za a rubuta maka guda 10, ka ƙara yi a rubuta maka guda 10, ya tafi 700, ya tafi linkin ba linkin. Wai yau shine yake nema ya rinjayi, ko kuma mai ƙwaya ɗaya tal shine yake nema ya rinjayi wannan. To abin da yake janyo wa mutum ya zama to mummunan aikinsa ya rinjayi kyakkyawansa shine matsala ta zuciya. Daga cikin ciwukan zuciya akwai wani ciwo da shi in ya shiga zuciyar mutum, to shi rusa aikin mutum yake gaba ɗaya. Kuma ba wai rusa a kyawawan ayyukan ka yake kwashewa duka ya zubar da ita. Ita ce ciwon hasada. Daga sanda hasada ta kunnu a zuciyar bawa, to akan ce inda za a buɗe masa irin ta'adin da ta yi masa a kyawawan ayyukan sai ya gani kunnuwar ta a zuciyarsa ta tsawon minti 10 ko minti 5, sai ta zabge masa ibadarsa ta tsawon sama da wajen shekara 30 ko 50, ta minti 5 kacal. Saboda ana cewa ita kamar ka zo ka samu kaɗaɗɗiyar auduga ce, ka zuba mata fitir, ka kyasa mata ashana, ka ɗauke kai, ka bata minti 10, ka juyo ka gaya za ta da ita, duk da za ka ta laƙume ta. To hasada ta fi cinye kyawun aiki cikin gaggawa fiye da wannan yadda wadda wuta za ta cinye shi. To wannan shine mafi haɗarin da al'ummar mu suke ciki. Da haka ita hasada tana cinye wa mutum kyawawan ayyukansa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kiyaye. Sannan kuma daga cikin aikin da yake sakawa mutum ya je ya aikin shi kuma Allah bai rubuta masa ba shine riya. Riya, ka kalli kanka a cikin aiki ko kuma ka dinga kallon aikinka a cikin kanka. Misali, ka kalli kanka a cikin aiki shine ka dinga ganin cewa ni na iya. To ka kalli kanka a cikin aiki, ka manta shi mai iyawa shine Allah. Ka manta wannan shine baka dama, dan ya ga dama wannan matakin da kake kai, inda ya so da bai bari an haife ka a wannan yankin ba, sai kai ka can yankin mutanen ma da ba san ma me ake cewa da addinin musulunci ba, sai a yi ka cikin jerin aladunsu su yanka ka su ci. To bai yi ka sai yayo ka a nan gode. To sai ka gode wa Allah subhanahu wataala da yayo ka a nan. In kai aiki ka gane cewa godiya kake yi wa Allah, raunin ka ma a haka yayi yawa, sai ka ci gaba da yi wa Allah istighfari. Wannan yasa saboda sanin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, yasa idan muka idar da sallah zaka ji an ce ne astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, saboda ka fara yi wa Allah tuba, wataƙilan a ciki kai masa abin da ba haka yake so ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Da wannan shine dai a taƙaice abin da hadisi yake koyar da mu. Naka ƴan uwa, mutum ya dage in dai ana wani aikin alkhairi ne, kar ka bari a baka a baya. Alhamdulillah, gashi dai mun samu wannan masallacin namu yau dai Allah ya rabotar da mu, mun samu kafin har da dan yin fenti, ana na ana dan lanjara mana shi. Akalla ba kasara ba, mun fi sama da wajen shekara kusan 10 nake jin a masallacin nan Hatta kafet ɗin ma gabaki da duk ya rize ya, in ka zo ka zauna ma sai ya zama to ya ɓata maka kaya. Ni tun da nake ban taɓa ganin mutuwar kafet irin wannan ba. Tun da nake ban taɓa ganin irin mutuwarsa ba. To yau dai Allah ya kawo mana ta goma shi wanda ya wannan abu, Ubangiji Allah ka ninka masa arzikinsa. Dukkan damuwarsa Ubangiji ka ɗauke masa. Allah subhanahu wataala ka faranta masa, iyayensa Allah ka saka musu da alkhairi. Eh, alhamdulillah.